Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Mai Gida Kan Gida. Shirin da muke kawo muku tare da Shehu Malami a Dr. Sheikh Dr. Yusuf Ali, Khadimu Sunnatin Nabawiya, inda muke tattaunawa akan al'amura da suka shafi rayuwa ta magidanta tsakanin miji da mata, al'amurori da suke jawowa ake samun rashin ingancin aure ko kuma rabuwar aure, ko matsaloli waɗanda ba za a iya tambaya ba amma kuma suna da mahimmanci kan inganta rayuwar aure da shawarwari, inda kuke rubuto wasiƙu kuke gaya wa malam, shi kuma she yake fashin baƙi tare da ba da shawarwari da bayanai na shari'a ta yadda za a inganta rayuwar auren. A daidai wannan lokaci, a madadin ku masu sauraro da wannan hukuma tamu ta gidan rediyo, muna yi wa Shehu Malami Sheikh Dr. Yusuf Ali barka da zuwa. Akramakallah, mu ma barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na. To, akramakallah, saboda lokaci na riga na yi shimfiɗa, bari mu tafi ga takarda ta farko wadda za mu tattauna akan wannan. Amma dai kafin wannan takarda, malam ya saba akan yi nasiha ta minti 5, wanda a yau ma nasihanmu malam zai buɗe sabon shafi na yin nasiha akan illoli da suke cikin aure, wato bidiyoyin da ake waɗanda suke jawo rashin, wato bidiyoyin da ake waɗanda suke jawo rashin inganci da kuma lalacewar aure. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. To, bayan haka, kamar irin yadda wato aka fara ji akan cewa irin bidiyo'i da ake gudanarwa a wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki, babu shakka suna kawo illa, illa ga ɓangaren ita yarinya, illa ga ɓangaren shi yaron, illa a kan kansa shi kansa, illa ga ita yarinyar, illa ga waɗanda duk kuma suka shafe su. Wataƙila ma ya rikide ya zama illa ga ma al'umma gabaki ɗaya, kamar yadda muke ganin irin abubuwan da suke faruwa a yanzu waɗanda da ba a san su ba. Sai a ga kawai abu gingime mai ya faru, amma idan aka bincika a hankali sai a ga ‘yan waɗansu abubuwa ne na waɗansu ‘yan bidiyo'i suke shigowa, ‘yan kaɗan, ana ganin ba komai, ba komai, suka yi ta bunƙasa, suka yi ta bunƙasa, har suka zama jiki, har ya kasance kuma ya zama a ƙarshe abubuwa suna faruwa irin waɗanda ya zama kuma ya fi ƙarfin ma kowa, ya sha kan kowa, ga al'umma ɗin, hatta ma ga hukuma. To, saboda haka, daga cikin irin waɗannan bidiyoyi da suke faruwa wanda ba a san su ba, shine irin abin da yake faruwa a wajen abin da ake cewa event center. To, abubuwan da ake yi a gurin wannan wajen convention ake cewa ko wajen dai taro na bikin walima da ake cewa walima ne.
inda ake
Mun yi bayanin walima yadda take a addini, kuma yadda ake yi a da ba haka ake ba. Aka koma baya, duk wannan abun fa da ake, kar matasa su ɗauka cewa wai dama can haka ake. Wannan abubuwan da ake yi an daɗe a ce fa shekara 10. Ballantana ma wannan mai tsananin da bid'a ta shigo, shi kuma kila ma bai fi shekara 5 ba. Mu dai a namu, idan a waɗansu ƙasashen ana yi, mu dai a namu mujtama, namu society ɗin ya kasance wato ya zama cewa ba haka ake ba a da. Abin da aka sani kawai shi kenan, kawai a ɗaura aure, a kila mata kaman ko guda biyu haka nan su kai ta, Ko kuma in ma har akwai, za a kai ta da 'yan matan, za a kai ta ne kawai gidan miji. In an kai ta kawai shikenan kawai, ba wani abu da ake illa kawai abin da aka saba na al'ada na gaɗa da waƙoƙi irin na 'yan mata kawai shikenan. Wataƙila waɗansu in sun zurfafa su kirawo irin masu kiɗan ruwa haka, shikenan kawai fa. Waɗansu kuma haka nan ɗan kalangu, dama an saba ana yin sa a dandali, ba wani abu ba ne. Kuma ba waɗansu abubuwa ne suke gudana waɗanda ya kasance sun karya ƙa'idojin al'umma ɗin ko kuma ƙa'idojin addini ba. Saboda haka yanzu akwai buƙata lalle lalle idan muka dubi gurin da ake, kamar wato location ɗin gurin da ake irin wannan walima a yanzu, bidi'a ne ba irin na da ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan aure ku sa shi a masallaci, kuma kuna buga a ganguna misali, don saboda me manufar a tara jama'a kila ko a yi wa'yansu abubuwa na 'yan waƙe-waƙe da sauransu wanda suka shafi addini, suka shafi aure, sai don saboda ya kasance an sanar cewa a fahimci cewa wane ya auri wance. Wato a samu fushu'i kamar yadda ake kamar yaɗuwa labarin ya yaɗu. A yanzu ko da invitation da ake karantawa cewa iyalan wane da wance suna gayyatar ‘yan uwa da abokan arziki wajen ɗaurin auren wane da wance ran kaza ga wanda, ko nan aka tsaya ya ma isa a musulunci. Dama wannan taro da ake yi da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe na abin da addinin musulunci ya halatta, dama dan a san wane ya auri wance, shi kenan, kar ku daɗa kar ku rage. Don saboda a bambanta aure da fasikanci. Don idan ya kasance in ba aure ba ne to a ɓoye ake, wannan kuma aure to ana yin sa ne a fili, to ana so ne a sani wane ya aure. Saboda haka akwai buƙatar hukuma ma ta shigo akan yadda lallai za a ce irin wannan taro sai a guri mai siffa iri kaza, kamar in yadda aka yi wa masu a majalisi irin na yabon manzo sallallahu alaihi wasallama cewa kar su yi a kusa da masallaci, kar su yi a kusa da kasuwa, kar su yi a lokacin da ake sallah, kar su yi a lokacin da ake gudanar da waɗansu abubuwa na addini, kar su yi kaza, kar su yi kaza, kuma lalle sai a guri iri kaza. To wannan ma fa yabo ne na manzo sallallahu alaihi wasallam, shugaban talikai, shi ma an yi taka tsantsan wajen kar a shiga hakkin waɗansu. To na wannan gabaki ɗaya daga farko da tsakiya da ƙarshe dukkaninsa bid'a ne, haramun ne, gurin fishin Allah ne, guri ne wanda ya kasance wajen dandazon shaiɗan da iblis da sauran shaiɗanu gabaki ɗaya, a inda ake koyo munanan tarbiyoyi a gurin, wanda kuma ake saka ɗan ba na rushewar wannan auren da aka je aka yi wannan taron. Saboda haka ne muke neman cewa gurin da za a yi lalle lalle ya kasance akwai ƙa'ida ta hukuma, ita kanta walima ga irin yadda za a gudanar da ita, sannan kuma har yanzu ayyukan da za a yi a gurin shi ma ya kasance a ƙayyade da akwai dokoki. To wannan shi ne zai saka ya kasance shi kansa ma auren ya kasance ya yi albarka, ba a shiga cikin fishin Allah ba, kuma sannan ba a cutar da wani mutum wanda yake maƙwabtaka da wannan gurin ba.
To, a akaramakallah, Allah ya saka da alheri. Ina ga wannan maudu'i yana da faɗi, insha Allahu mako mai zuwa za mu sake ɗora akan wannan bidiyo'i waɗanda suke illata aure, ya zama cewa auren bai albarka ba ko kuma ya jawo matsaloli tsakanin iyaye na miji ko kuma iyayen amarya saboda waɗannan abubuwa da kuma irin wahalhalu da suke cikin waɗannan bidiyoyi. Insha Allah mako mai zuwa malam zai ɗora akan wannan nasiha. To akramakallah, muna da wasiƙa ta wata baiwar Allah mai suna Suwaiba Bello Aliyu Mai Gora Road, Funtuwa ta jihar Katsina, wadda take cewa akramakallah, dan Allah a yi jan hankalin maza akan wanda muka samu labari a nan Kano a Mariri, wai ya rufe matarsa a cikin ɗaki Kuma matan nan bayan ya rufe ta sai da ya ɗaure ta kuma ya batta a kulle sai da ta kwana 3 ta mutu ta riɓe, har maƙwabta suka ji warinta, sannan suka sanar da hukuma, aka karya ɗakin, sannan aka ɗauko ta daga inda ya ɗaure ta. Ta ce haba dan Allah, wannan wani irin ƙiyayya ce, matarsa da suka yi zaman aure yau kuma ya zama cewa maimakon ya rabu da ita yana kuka, shine ya ɗaure ta ya kulle ta har sai da ta mutu ta riɓe, sannan waɗansu za su zo su cece ta. Dan Allah da annabi malam a ja hankalin maza cewa aure ba bauta ba ne, sannan kuma Allah ya yi saki ya kuma halatta saki. In ba za ka iya zama da mata ba, to ya kamata ka bi dokoki na shari'a ka sake ta, ka sawwaƙe mata, maimakon har ka sa ta a cikin wannan musiba da zai kai ta rasa ranta. To malam, wannan shine takardar Malama Suwaiba Bello Aliyu Mai Gora Road, Funtuwar jihar Katsina.
Tirka shi. Wato ai duniyar wato ta zama kuma wata iri yanzu.
Na.
To Allah subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi da luɗufi.
Amin.
Babu shakka nisa da mutane suke da tarbiyyar addini da kuma tarbiyya irin wacce kasance aka gada iyaye da kakanni. A gane cewa fa su al'adu ba ci aka ce gabaki ɗaya a rabu da al'ada ba. Umarni ma Allah subhanahu wata'ala ya yi a suratul A'rafi, wamur bil urfi. Ya Rasulullah, ka yi umarni da al'ada. Al'ada wacce ta kasance kyakkyawa. In ya kasance shi ya sa ma a cikin waɗansu littattafai na fikihu za ka samu cewa gashi nassi ne na ƙur'ani ko nassi ne na hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abin. Amma sai malamai na fikihu su ce sai dai in ya zama wannan abin al'adar mutanen gurin ce, shikenan kawai sai a basu. To saboda haka tana inda kaman ya kasance ana bin irin koda al'adu ne irin na da, duk irin wannan ba za su faru ba, ai ba a taɓa ji ba a da. To saboda haka ya kamata mazaje su gane cewa kamar yadda ta faɗa cewa aure ba bauta ba ne ko? To ai nassi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana maza su riƙa cutarwa da matansu. Tana cewa fa inna, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa inna hunna awanu indakum. Su matan nan tankar fa shi kaman bayi ne. Ma'ana duk sanda mutum aka ɗaura musu aure da mace, to ba za ta tafi ba dole sai in ya ce ya sake ta. To saboda haka tun da yake haka ne ko, to lallai wajibi ne ku tausaya musu, ku riƙe su da mutunci, ku riƙe su da tausayi. Don saboda wannan fa mallakar da Allah ta'ala ɗin ya ce ya ba ku sun zama tankar sai da kuka dama da su. Ba su zama hakan ba fa sai tukuna da Allah ta'ala shi ya halatta muku ta hanyar jazawa ta sadaki. Ta haka ne kawai ya kasance suka zama a tare da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya fi ku tsoron Allah, ya fi ku matsayi a cikin addinin Musulunci, shi ne wanda ya kasance ya fi kyautata wa iyalansa. Ni na fi kyautata wa iyalaina, saboda haka ne ya kasance na fi ku matsayi a cikinku. Saboda haka duk wanda ya wannan kamar wata jarrabawa ce a manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayar akan cewa duk wanda ya kasance mafifici, ya zama mafifici a cikin wannan al'umma da muke ci, to ya kasance yana kyautatawa iyalansa. To kuma har yanzu wata ayar tana cewa wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta fifiko da aka yi muku, kar ku manta fifiko.
Wanda aka yi muku. Fifikon da aka yi muku lokacin da kuka zo neman yarinyar nan, ita yarinyar ita ce da kanta ta ce tana so. Kuma sannan bayan ta ce tana so, iyayenta suka goyi baya. Inda akwai wani wanda take ganin ya fi ka a duniya ga baki ɗaya, da sai ta barka ta koma gurin wancan. Iyayenta idan da sun san a wannan lokacin da za a ɗaura muku aure, sun san akwai wani a duniya wanda ya kasance ya fi ka, to da shi za su baiwa, san ba za su baka ba. Saboda haka suka haɗu ga baki ɗaya da ‘yar, da iyayenta, da danginta, duk suka amince maka. Aka zo aka ɗaura muku aure, aka baka ita, aka ɗauke ta, aka kai ta har gidanka, har ɗakinka. Duk gayyar da ta kai ta aka fashe, aka bar ku ku biyu kawai, an amince da kai, daga kai sai ita. Bayan kuma nan fa ta baro iyayen da suka haife ta, wanda a tsakaninsu ta girma, da ‘yan uwanta da danginta duk tana tare da su, suna ƙaunarta yadda suke ƙaunar kansu, yadda suke ƙaunar ransu, suke son, ba sa so kiyashi ma ita ɓata. Tun da mahaifiyarta ta haife ta, tun da aka haife ta, ubanta da mahaifiyar daidai da kiyashi wannan ba za su so, kiyashi ba za su so cewar wato ita ɓata ba. Amma duk gabaki ɗaya suka haƙura, suka ɗauko ta, suka kawo, suka baka, suka fito suka bar ku. Ba wai in an jima su dawo ko gobe ko jibi ko wata ɗaya ko shekara ɗaya ba, a'a, dindindin sai yadda Allah ya yi. In so samu ne shi kenan, ko ka binne ta ko ta binne ka. To a ce kuma bayan sun tafi sun bar ku, a ce kuma ya zama kuma ita wannan yarinya wacce ta sadaukar da ranta, ta sadaukar da lafiyarta, ta sadaukar da duk wani jin daɗinta na duniya, ta rabu da uwarta da ubanta, ta rabu da ƙanninta, ta rabu da yayyinta, ta rabu da baffanninta da kawunanta da maƙwabtansu, duk gaba ɗaya ta rabu da su, ta zaɓe ka. A ce kuma sannan ka rasa kuma wacce za ka tsana ka ƙi sai ita. Ballantana a ce ko hana ta wani abu na rayuwa, bare kuma a ce wai har an kai ga cewa wai wannan ɗin don saboda rashin imani, ko dabba ba za ta yi wannan ba. Ka sa ta a ɗaki, ba kai ka haife ta ba, ba kai ka halicce ta ba, ka ɗaure ta har ta mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan rashin imani, wannan rashin tausayi, wannan rashin sanin ya kamata, wannan jahilci, wannan dabbanci, kai ko dabba ba za ta yi wannan ba. Ina ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, hadisi ne ingantacce, wanda yake cewa ya ga wata mace a cikin wutar jahannama kane kane, ba saɓa wa Allah ta ba, ba rashin sallah ba, ba rashin azumi ba, ba rashin biyayya ga miji ba, ba rashin biyayya ga iyaye ba, ba kuma rashin tarbiyya ba ne. A'a, duk Allah ta'ala bai same ta da laifi akan wannan ba. Mage wannan dai ulle ko kulya ko muzuruwa, mage ce ta ɗaure, ta hana ta abinci har ta mutu. Bata sake ta ta je ta nemi abinci da kanta ba, ita kuma bata bata ba, ta mutu. Wannan fa shine abin da ya kai ta cikin wutar jahannama.
Subhanallah.
Dabba, mage. To ina kuma a ce ɗan adam, ɗan adam ɗin ma da ya kasance shi ne rayuwarka. Duk maza, mace ita ce rayuwarku. In ba mace ba da za ka ce ka samu wani kwanciyar hankali, ko ka samu jin daɗi, ko ka samu nutsuwa a rayuwarka.
Ko ma zuriya da za ka yi alfahari da ita.
To, haka Allah ya tsara, ballantana kuma zuriya babu yadda za a yi dama sanadiyar ɗaya daga cikin dalilan aure babba shine don saboda nau'i iri na ɗan adam kada ya ƙare a duniya saboda samun abu na zuriya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tanakahu tanasaru, tanakahu takasaru, tanakahu ko kuma tanakahu takasuru fa inni bikum umma mukasin bikum umma yawmal qiyama. Tanakahu tanasalu fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyama. Ku yi aure ku hayayyafa dan ni mai alfahari da yawan ku ne a ranar tashin kiyama. To a ce kuma wannan nisa'ukum harsul lakum, kuma hunna libasul lakum wa antum libasul lahum, su ne suturar ku, ku ne suturar su. Ce ka zo ka yaye wannan sutura. To bayan wannan abin na rashin imani na dambaci da butulci da yawa Allah subhanahu wata'ala, yawa ita yarinyar, yawa ita su iyayenta da danginta gabaki ɗaya, da rashin godiya da Allah ta'ala ya bashi wannan abokiyar rayuwa. Kuma sannan ga wani kuma haƙƙi daban na azabtar da ita da ya kafin mata mutum tukuna. Ba a san tun yaushe ne yake azabtar da ita ba. Sannan ya zo ya ɗaure ta, ko da nan aka tsaya, ya taka dokar shari'a, kuma ko a shari'a irin ta duniya lallai lallai akwai babban sakamako da za a nema mata, akwai wani haƙƙi da za a nema mata. Balle a ce kuma har ta mutu ka kashe ta. Kuma ya qatal muminan muta'ammidan, wanda duk ya kashe mumini da gangan, fa jaza'uhu jahannamu, sakamakon sa wutar jahannama, khalidan fiha, kuma zai dawama a ciki, wa ghadiballahu alai, kuma Allah zai fishi da shi, wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa, wa addalahu azaban azima, kuma Allah ya tanada masa azaba mai girma. Kamar yadda ya zo a suratul Nisa'i. Saboda haka za a ga cewa laifuffukan suna da yawa. Saboda haka wanda ya wannan babu shakka wato ya halakar da kansa a duniya da lahira, kuma wannan ya jawo kansa ƙasƙanci da la'ana, don saboda duk wanda ya ji sai ya tsine masa. Ina za ka je da tsinuwar mutane, tsinuwar jama'a? Duk wanda ya ji sai ya la'ance shi. Hakanan kuma wanda fa ba wai ba sai na nesa ba, tun daga gidansa, tun daga ‘'ya'yansa, ya tuna ba wannan fa uwar in sun haihu ko? Uwa ce fa ta wa'yansu bayin Allah da yake tare da su. Ya kashe musu uwarsu, su wa'yancan ya kashe musu ‘'yarsu. ‘Yan uwa ya kashe musu ‘'yar uwarsu. Allah subhanahu wata'ala da ya halicce ta shi bai kashe ta ba, shi ya zo ya kashe ta. Saboda haka laifin yana da yawa. Saboda haka wajibi ga mazaje lalle su nutsu. Duk wani abu da ya kasance tsakaninka da matarka, Allah subhanahu wata'ala ya kawo yadda za a ware. Farko dai Allah ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi kyakkyawar ma'amala da su da kyautatawa, ku zauna da su da kyautatawa, ba cuta ba cutarwa. Ko zagi ba a ce kai wa matarka ba, duka ma da kai ana cewa ana yi kaman ko da asuwaki ko da hannun riga, wanda za ta fahimci dai kaman ka ji haushin abin da take, amma ba wai ka ɗauko makami kai ta dukanta, ba wannan ake nufi ba.
Rashin jin daɗi
Kuma har yanzu bayan wannan kuma har yanzu wajibi ne maza su kasance duk sanda wani abu ya faru a tsakaninsu da matarsu, kamar yadda na faɗa, akwai ƙofofi na warware wannan. Ko dai kasance ya gaya wa iyayenta, ko kuma wani wanda yake ganin cewa ko zai iya ba da wata shawara. Duk idan an bi waɗannan ba su yi ba, duk an bi hanyoyin sulhu ba su yi ba, Allah ta'ala wanda shi ne ya halicce ku gabaki ɗaya a suratul Nisa'i yana cewa wa in yatafarraqa Yughnillahu kullam min sa'ati.
Na.
Yughnillahu kullam min sa'ati. Idan suka rabu, sai Allah ya haɗa kowa da rabansa. Abin da ake so lallai, wala tumsikuna rana li ta'tadu.
Na.
Kar ku riƙe mace ku riƙa cutar da ita don saboda ku ƙetare iyakar Allah subhanahu wata'ala.
Na.
Wannan doka ce Allah ta'ala ya hana.
Na.
Kar ka riƙi mace don ka cutar da ita.
Na.
A suratul Baƙara. Na'am.
Na. Ma sauraro, kusan kimanin rabin awa kenan muna tare da Khadimin Sunnatin Nabawiya a Sheikh Dr. Yusuf Ali, wanda ya yi bayani akan takardar da Suwaiba Bello Aliyu Mai Gora Road Funtuwan jihar Katsina ta rubuto, wadda kuma take kira akan jan hankalin maza waɗanda suke gallazawa matansu, maimakon in sun gaji da su su sake su su rabu irin rabuwa ta shari'a, har ta kai ga wani ya ɗaure matarsa kwana 3 a ɗaki kuma ta mutu. Kuma an ji irin narkon azaba da addinin Musulunci ya tanadar wa irin waɗannan mutane, da kuma bayanin da shehi yayi na irin a wato hukunci da ya kamata a yi masa, da kuma jan kunne ga waɗanda ba su ba kasi koyi da irin wannan mummunar ta'ada. Ba ta'ada ce ta addinin Musulunci ba, ba kuma ta Hausawa ba. Insha Allah a mako mai zuwa za a je mu tare da malamin tare da wasu takaddun. Akarmakalla, a madadin masu sauraro da kuma rediyo, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri.
To amin, ni ma na gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. To a madadin wanda ya haɗa mu da ku a cikin wannan shiri, a Kabiru Kabuwaya, da kuma jagoran shirin shugaban gidan rediyo Malam Gali Sadiq, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ba mu alherinsa.